Malam, macen da take da juna biyu kuma ba za ta yi azumi ba, shin ciyarwa za ta yi ko ramawa? Macen da ke da juna biyu ba za ta iya azumi ba. Zance dai mafi nagarta, wannan mata za ta ciyar ne. Ciki ya hana ta yin azumi saboda wahalhalun ciki ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko kuma shayarwa ta hana ta azumi saboda ɗanta. To wannan kam in suka gama za su ciyar ne a madadin azumin nasu. Amma mun sha jawo hankali irin wannan abun. Mutane sun buɗe abin da aka wato an buɗe shi ne saboda lalura, sai suka buɗe shi kawai suka mai da shi fashion. Da kawai mutum na da ɗan cikin ta ɗan wata 3, 4, sai a ba na azumi, ciyarwa nake. Ina fatan fahimta. Cewa ake azumin ba zai haɗa da rainon cikin ba. Kun gane? Ba zai haɗa da cikin ba. In dai ta yi azumin kuwa, to za a ɗebe ta magashiyan ko kuma ma a iya rasa abin da ke cikin. To wannan za ta aji azuminta. In lokaci ya yi ta kai azumi an kai, ta ba da abincin mutum ɗaya. Kullum ta ba da abincin mutum ɗaya. Hakan mai shayarwa. Amma za ki iya azumi ki ƙi yin azumi ki ce ki ciyar, to ba wani malamin da ba da wannan fatawar. Ina fatan fahimta. Kina shayarwa ki ce kuma za ki iya shayarwa kina azumi ki ƙi, to wannan ba wanda ba da fatawa ki wannan karatun. Wannan kuma ganganci ne da munana fahimta ga fatawan da malamai suka yi. Wannan kuma fahimta da muka faɗa ita ce mafi nagarta, da ita ce aka samo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah dan Abbas da Abdullah dan Umar da sauran su magabata akai, insha Allah ta'ala. Allah samu dace.